أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shugaban gwamnati Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine ya fitar da sanarwa da sunan shi da sunan gwamnati akan tashi da watan azumin Ramadan a ranar gobe Laraba, idan Allah ya kai mu, 18 ga watan 2 shekarar 2026, watan azumi na shekarar wannan, idan Allah ya kai mu da rai da lahiya. Shugaban gwamnatin ya bayyana cewa ƙasar ta tashi da azumi ga baki ɗaya a gobe domin an samu labari na gaskiya ganin cewa an ga wata kamar yadda ya bayyana. Da sunan shi da sunan gwamnati, ana ma al'ummar Nijar ga baki ɗaya fata da addu'a na Allah mai kowa mai komai ya sanya wannan wata na azumin Ramadan ya zamanto alkhairi ga al'umma da ƙasa ga baki ɗaya. Yana fata al'ummar Nijar za su yi azumi da ibada cikin watan mai yawa, mai tarin albarka da lada. Firaministan yana fata al'ummar ƙasar za su dukufa sosai da sosai wajen ganin sun yi ibada tsarkakakkiya mai kyau wadda Allah Subhanahu wata'ala yake so. Kuma shugaban gwamnatin ya bayyana fatan shi ga al'ummar gabaki ɗaya akan a ci gaba da yin addu'o'i domin kare ƙasa daga dukkanin wani sharri. Haka zalika yana fata al'ummar ƙasar za su ci gaba da yi ma ƙasa addu'a a cikin wannan wata domin ƙasar ta fita daga cikin kowace irin barazana, akan ta kafu kafuwa ta musamman wadda za ta amfani al'ummar, ta amfani karan kanta. Wannan dama ce ta musamman a gare mu da mu ci gaba da addu'a domin addu'o'i a cikin wannan watan suna da matuƙar tasiri wajen kyautatawa da inganta rayuwar al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. Shugaban gwamnatin ya bayyana cewa Allah ya sanya wannan wata ya zamanto wata na albarka ga rayuwa na al'ummar ƙasar Nijar da ma musulman duniya gabaki ɗaya. Ranar gobe Nijar za a tashi da azumi na Ramadan idan Allah ya kai mu da rai da lafiya kamar yadda aka bayyana.